Da aka kawo mana batun cewa mutane, kaga a dunkule kenan, kamar yadda a ciki akwai ayat da aka cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. To kaga aya ce akan wannan ayat ne Allah ya ɗauko. Shin mutane sun ɗauka za su ce a hasiban nasu an yi turaku, su mutane suna tsammanin za a ba su an yi qulu amanna wa hum la yuftanun, sai ce sun yi imani ba mu gwada ba mun gane na gaske da ba na ƙwarai ba. Ai sai an tantance, faɗi a baki ba shine ba. Allah ta'ala ya ce sai ya tona asirin wanda faɗa kawai yayi. In ya ƙyale iya faɗin baki kawai aka je lahira da haka, kowa zai ce a masa hukunci daidai da kowa. To amma in ya kawo jaraba kowace kala ce, ta jahiliya ce, ta cikin gida ce, kamar yadda ya kawo mana da sauransu, a fitine ga a cikin gida ana harka, duk wannan magwajin Allah ne. Ya ga shin su wannan abokan gwagwarmayar taka, shin daman su ke so su yaba ma ko gwani? To zai sa duk a tsane ka inda kaɗa ba wannan ba ne, ai kaza ne, ai kaza kaza, ai ta zagi. To wannan gwaji ne na Allah dan ya gane shin shi kaɗai ɗin kake ko kana da wani muradi a harka, kana da wani muradi bayan yardar Allah. Ko mutum ya kankwance dole ya riƙe wani matsayi, sai a ce an hana, ce to wallahi harkan ma an fasa. To kaga daman ba Allah yake ba kenan matsayi, tunda ba matsayi kawai sai imaninsa zai tsiyaye, shi kenan sai ya dawo fanko. Wannan al'ada Allah ce. Akwai jarabawa ta wahala ta jahiliya wadda za a kama da na kisa da sauransu, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira mana wannan karamar jarabawa. Babbar ita ce wannan ta cikin gida da za mu dinga ta gumu da ita, a dinga ta gumu da ita ana fama. Ka gani ko? To shine abin da ya kawo wancan batu na ahasiban nasu an yi turaku. To da aka kawo, an kawo mana batun cewa duk wanda ya ƙoƙari amma ya dake ya haƙuri, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Ƙoƙarin ma in kayi, Allah ta'ala ya ce ba shi kaiwa ba, kanka kaiwa. Wanda ya yi ƙoƙari wajen biyayya da ɗabbaka aiki da ikhlasi, shi ma nan duk ba Allah kaiwa ba, kanka kaiwa. Kaka ɗauka ko shi ne zai amfana, amma ana son yin ne in za ka yi ya zama neman yardar ka shi nasa kake nema. Amma batun in ka yi ka taimake shi ta inda in wani abu bai samu ba ka ce ka gani ba Allah. Kullum na yi sallah raka'a kaza da daddare, saukar Qur'anin nan an ce ana, amma duba ne kullum sharar bacci ke, amma kasuwar sa tsaf, kwanan nan ma sai sabon lemu. Ka san mutum sai je ta zargin Allah shi kadai. To da kake daman dole sai ma oi, kuma in ka daina yanzu waye ya cutu da gaida shi. To shine yake cewa inna Allaha laganiyun, har da rantsuwa lamul qasami, laganiyun billahi allazi, Allah mawadaci ne, bai damu ba, ba gaban sa kuke ba, anil alami, gaba ɗayan halittu su yi mata waye, shi ba ruwansa, bai damu ba. Laganiyun anil alamina, har da rantsuwa ya ce bai damu ba duk abin da mutum ya kansa yawa, ƙwarai ko ba ƙwarai ba. To sai ya ce walladina amanu, amma fa ku sani duk wanda ya yi imani, duk wannan magana da aka kawo, ya ce wa amilu salihati, ya aikata ƙwarai, lanukaffiranna, haka ne nan muka dazo. Allah ta'ala ya ce za mu kankare masa tuɓa-tuɓansa da ya yi. Ka san in ba annabi da iyalan gidan tsarkaka da kuma wanda suka sami isma ta aiki tisabi ba ladanni ba, akwai irinsu wanda suka cika. Amma ire-iren mu duk wanda zai je lahira zai je kaca-kaca da zunubi. To shi kuma Allah ya ce in kai imani kake aikin ƙwarai, shi kuma ya rantsa ya dinga kankare ma wannan zunuban naka. Amma da me? Da imani da aikin ƙwarai. Kaga ina masu yaudarar kansu cewa in dai mutum yana son Ahlul Baiti, kaga ai imani kenan ko? To ko me yayi bai da matsala. A'a, Allah ya gama mana da aikin ƙwarai. Alamun mumini shine ƙauna Ali, alamun imani ƙauna Ali. To kaga in kana ƙauna Ali da iyalansa, mumini kake ko? To saura me kuma kace? Sai aikin ƙwarai. Saboda haka mumini ba aikin ƙwarai yanda ka san waya ce ba layi. Ga gani ko? La yanfa'ukum imanukum. Eh, wanda ya riga ya imani tun kafin kuma ya aikin ƙwarai. To wannan shine abin da ake taɗi cewa wanda ya yi imani ya aikin ƙwarai, lanukaffiranna ay lanubtilanna anhum sayyi'atihim, za mu ɓannata, za mu saka wa muyagun ayyukansu virus su ƙone. Ka gani ko? Mu mai da gurbin a madadin abin nan kyawawan ayyuka. Fa innal hasanat, Allah ta'ala ce domin haƙiƙa kyawawan ayyuka tuzhib, As-sayyi'a, tana tafi da mummunan aiki. Wannan gun haka muka tazo? Eh? Na'am. Yace cewa za mu zubar da, za mu lalata miyagun ayyukansu su koma kyawawa, domin mutum yana kyakkyawan aiki, to kyakkyawan aiki yana kore mummunan aiki sai ya maye gurbinsa. To sai yake ce mana wala najziyannahum, sannan ya ƙara rantsuwa da lamul kasami, kuma billahi ladhi za mu yi musu kyakkyawan sakamako, za mu saka musu ma ahsana jaza'il amali, abin da ya fi ladan aikin. Aikin da suka yana da lada, ladan ma mai girma ne, to abin da za mu ba su kuma ya fi ladan aikin. Kai, Allah da rahama yake. Aikin yana da lada, ladan kuma za a baka, amma ce kuma za mu haɗa ma da abin da ya fi ladan aikin da kai. Wannan wani abu ne wanda ya fi ladan aikin da kai. Shekara nawa kai a duniya kana aikin ƙwarai? Ko ka yi 100, in Allah ya baka ladan aikin ka na shekara 100 a nan duniya, in ka je lahira aka ce ma kai shekara adadin shekarun da kai a nan duniya kana bauta Allah, kaga kwana 2 ma kawai za ka yi aljanna ka fita. Inda can an ce a yawman kana miqdaru 50,000 sana, shekara 1000, ba ma mutum zai kwana 2 ba, yan awanni ne zai yi fita daga aljanna, in dai za a yi lissafi da zaman ƙananan duniya ne da kai. To sai ce zai baka ahsana. Me ahsana? Ahsana din shine in ka shiga dindindin dindindin. Niyyatul mu'mini khairun min amali, shine aka ce niyyar mu'mini ta fi aikinsa alheri a wajensa. To irin wannan sai mutum ya dinga tunani kamar ya to ga inda take aiki na, za a ce tunda a duniya da ka zauna ka sa date da za ka daina sallah da azumi, ka sa date da za ka daina zuwa tattaki, ka sa date da za ka daina zuwa muzaharar ƙura da ta Ashura, ka sa date da kaza da kaza. Ai ta kake ma Allah ka ba mu sabati ko saboda ba ka so ka daina, so yake ka rayu a haka ka mutu. To wannan niyya ita ce ta sa in ka shiga aljanna kai ma Allah ba zai fidda kai ba. Da za ka zauna a duniya dindindin, ka dinga bautan Allah dindindin, raka 100 kafin a je gida, kaga kai ai kamar in ka ko raka 100 kake kama ka je gida. To ya ka gani a ce dindindin ɗin nan da kai a nan duniya ba za ka daina ba, to shine zai jawo shi ma Allah ya saka ka aljanna sai maka ahsana da aikin da kai. Kaga ai yafi aikin mu zama aljanna, ka gani? To shine da azana ladhi kanu ya amalu, mafificin abin da suka aikata. To Allah mun gode maka ka sa mu cikin wanda za ka yi wannan ihsani amma annabi da iyalansa. Masalan ahsana jazail banna'i, ya ce misali a nan akwai magini, ya ce ahsana jazail banna'i, wanne ne mafi tsada gaya biya wuni? Mai tafsiri yana tambaya, ahsana jazail banna'i, nawa ne ƙarshen tsadar biyan magini wuni guda, birkila da lebura? To a zaɓi mafi tsada, a ce wani mutum yana ana masa aiki, ko a ce kuma ƙauyuka bari in amfani da noma, kaga ana ƙodago, an aka ce wani gonarsa dubu dubu yake biya, Alhaji wani fa kai shi 700 ne, 700 yake biya, kuma saboda talauci ya kama dole sai gani mai 700, wani ma har mai shida, sai a je a zuba a yi masa, saboda ba inda za a je a samu. To shi wancan ya yi istifa'i bana ƙa'idar ƙodago 900, amma Alhaji wani dubu yake badawa. Ya ka gonarsa? Ai sai ya ce Eh?
Ita za a fara nome. Ita za a fara nome.
Ita za a fara, ita ƙare sannan za a je ta wani. To Allah ta'ala ya ce to wannan misalin ne muku, mafificin sakamako da za a bai magini alal aƙalla, sai ya ce muƙaddara ana ba da dinari guda, wa ausaduhu, tsakatsakinsa nisfu, rabin dinari, kaga 500 kenan, kamar mai ana ba da dubu. Wa aqalluhu rubu'u, a mafi karancinsa kuma 250, shine rubu'u, 1 over 4 nasa shine rubu'u. Lura to ya ce kaga duk wannan shine mataki mataki. To shi Allah ta'ala ya ce shi farashinsa mai tsada zai baka, ƙarshen farashin zai biya. To wada waye ma mai farashin a lahira?
Babu.
Ai babu sai shi. Haka ne ko? To wannan kwatance ne aka kawo mana, ya ce wani utsihi dinaran kamila, ya ce to mu sai mu bashi cikakken dinari. Lokacin da ake faɗin wannan, su Laraba sun san me ake nufi da dinari. A gani ko? Kamar yanzu aka ce ko dala, ko bayan dala wanne ne kuɗin da ya fi tsada? Ko to da yake dola yanzu kusa zuwa ƙasa yanzu, ai dalar ta kusa komawa baya, ya ko kuɗin da zai yi sama yanzu insha Allah ba dalar ba, tunda sun dai wayannan da kuma dai an shiga dillancin kuma sai yanda ta yiwu. A gani ko? Sai Isra'ila kuma daɗa da ta yi oke in ji gwarawa. To shine ke dinarin kamil alladhi kanu ya baɗu, Sama da abin da suka aikata. To shikenan. Yanzu Allah ya gaya mana wani abu ko na ni'ima da rahama da jin kai, to sai ya zo mana zai mana wani dankwai, ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Muna jan kunnen mutum ya kyautata wa iyayensa. Ashe kaga duk wata hasana da zaka yi idan tsakaninka da iyayenka da matsala, to waccan husnan da Allah ya ce a hasanan lazi kanu ya amalu da mutum ba zai same shi ba. Ka gani ko? Mutum muna wa mutum muna jan kunnen mutum ya kyautata wa iyayensa, ya kyautata wa iyayensa. Kaga na ɗaya kenan. Yanzu da Allah da Annabi mutumin da zai dora da awar ba wanda ya isa daga cikin wanda bai isa ɗin nan ba har da baba da baba. In mutum ya ɗauki wannan da'awar, ya zai yi da Allah a wannan aya? Yan da'awar ba na gaba ko in sun ga dama ne su ɗan ware ɗaya su ci, shi ma kan a kwana biyu shi ma ɗin suna iya cewa shi ma ba shi ba. A gani duk mai irin wannan al'adar wanda ya nuna ɗin ma, to shi ma kawai zakaran gwajin dafi ne, da an kwana biyu shi ma zai iya kawo shi ce ma shi ma ɗin da ya gano ashe bai cancanta ma ya ma hakan ba. An lura? To ya ce muna wa mutum wasici da cewa ya zama mai ihsani ga abin da ya shafi iyayensa. Kaga ba suna da haƙƙi a kanmu ba, mai musu biyayya abin da suka ce mai da waye da waye. To me ihsani kai kuma? Kai musu oba abin da ya hau kanka, oba ka cika ruwa, ka wuce gona da iri wajen kyautatawa iyaye. To in mutum ya wuce gona da iri kuma wajen saba musu fa, In mutum ya wuce gona da iri wajen saba iyaye, yaya zai yi a rayuwarsa? Akwai riba da nasara? Kaga ba riba. To wannan ihsani shi ma a hasanan ladhi kanu ya'maluna, kaga Allah ya kwatanta mana zai ba mu sama da abin da muka yi. To su ma iyaye ana so mu yi musu sama da haƙƙinsu, in so samu ne sama da haƙƙinsu. Ka san ai wani in wani abin yayi abu ko sai ka an ce ai kuna da iya haƙƙin gejin da Allah ya muku, kuma ni ma ina da haƙƙi akan ku. An lura? To in mutum kaga yana haƙiƙanciya da irin waɗannan abubuwan, to akwai matsala a rayuwa. Su iyaye sakan musu kawai ake. Sai aka yi fa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kar ka ce musu kash, balle ka daka musu tsawa. Duk magana da aka gaya musu magana mai daɗi, samu abin da suka fi so. Ko da ka san maƙaddara mahaifiyarka ana ce mata Fatima, ko a ce mahaifinka sunansa Ali, yana so ka rinka ce masa mijin Fatima. Me yakon ka ce baba, ka ce ya angon Fatima. Ce kaga ba ka yi yanzu ba ka ne Allah daɗi yake jin kawai da amma ya ce kaga haka wato mun abin ƙoƙarin ka ne ma ko, saboda ai kaji haka ake gaya ko yana son haka. To kai ma ka rinka gaya masa, kana zuga shi, kana ce masa angon mama da angon mama Fatima, ya ji daɗi. Ya ce me kake so ne? Nawa ne babur ɗin? Ya kai 500, sai ga fito ma da kuɗin babur ɗin, saboda ka zuga ka haɗa da umma. To ko haka yake so. Duk wani hanyoyi da ka sani za ka faranta ran babanka ka rinƙa yi masa da barkwanci da waye da sauran duk abin da ya ce a yi, a gani ko? To sai ya zama tana cewa mutum ya yi albarka. To kaga ihsani kenan. Ya al-insanu biwalidayhi ihsan bi an ya suna ilaihi ma kyautata musu amalan aiki hasanan, har kyautata da ta amsa sunan kyautatawa. Kaga mafa'ulun matsalak husnan. Wa in jahadaka ai asarral walidani alaika, idan kuma su iyayen suka yi jayayya da kai, suka nace a kanka, ayyuhal insani ya kai mutum, litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ka gwama ni da abin da bai zo maka an ce na ce ayi ba, shine ma laysa laka bihi ilmun. An lura? Ma laysa laka bihi ilmun din in annabi ya ce ban san kaza ba, ma'ana Allah bai ce ayi ba. Ba an je ziyarar kabari ba, manzo Allah ya nuna wani kabarurruka ya ce wa'annan yan aljanna ne a ciki. Okash ya ce ya Rasulullah, roƙi Allah ya sa ni a ciki. Ya ce ai kai ko baka faɗa ba kana da ciki. Sai wani babban mutum ya ce ni ma, ya ce a ban san abin da za ku yi a bayana ba. Ma'ana abin da na kawo na ce a yi, za ku yi abin da Allah ba shi ya ce a yi ba. To ni kuma ban san da zaman wannan abun ba. Haka nan Allah ya ce ban san da kaza, ma'ana ban ce a yi ba. Ka gani ko? Amma idan kai ya san ka yi, amma ya san da zaman wannan abun a'a. Yanzu dan lokacin ɗaukar albashi ne na sojoji.
Dan Allah na dan Karota zai je haulayi. In an zo kansa a ce ya sai ai kai shi ma mai kaki ne. Ko? Ta kila ya ma mai sauƙi mai ba da albashin yayi kaki ya tofa masa ce dan Allah kauce. Ko waɗanda shi ma mai kaki ne. To ya bai san da zaman sa ba saboda me ba sunansa cikin waɗanda ake kira da suna soja. Haka kuma shi ma soja ai ba zai je haulayin yan Karota ba. Shi ma ce zai karɓi albashi ne na yan karotawa saboda me shi ma ba a san da zaman sa ba, duk kakinsa duk bindigarsa. Yanzu waye ke babba waye dan agundi ko bai san shi ba, zai ce masa ai ba kai ana tafi dan layin sojoji. To haka idan mutum ya zamo an aka ce in ja da ka litu shirka bi ma laysa laka bihi ilm, ma'ana abin da Allah bai ce ayi ba, fala tuti'huma, kar ka yi wannan abin da nace ba ayi ba. Anan ba su da hazzi su saka ka saba Allah. Amma me za ka yi musu? Faɗa da rigima? A'a. Kana ma iya alƙawarin eh za ka je ka yi, amma in ka fita in ba kai ba, yanzu in ya ce ka bai ƙannenka kuɗin makaranta, ba bai ce ka ba su kuɗin makaranta yau naira goma goma, sai ka fito ka daka musu harara. Na je da shi na ci uban ku wallahi talla ba za a ba ku goma goma ba, biyar biyar zan ba ku. Wa ka saba? Su baba ka saba, shi ce ka ba su goma. Kuma yadda ka zan faɗa Allah haka take wannan, yadda ka zan faɗa an baka ba da goma nan ba ka saba baba, kuma kun ɗaura kun ɗaura kun sarƙa da Allah ta'ala. Ba fitar ka kayi da'a ga baba ka bai kowa goma goma. Idan babu ne ce kai baba afuwa a jihun na naira 20 ce kaɗai, yanzu waye zai haƙura in bayan na jin an jima an kawo musu. To inda kansa ya ce a ai su huɗu ne, eh ba su biyar biyar ka ce su yi haƙuri. Ce to ku zo ku zo ku zo, nawa ka ce in ba su baba? Naira 40. Naira 20 ce a ji to ba su haƙuri, ai ba kullum ake kwana a gada ba. Ai ce ku yi haƙuri kun ji ko ɗan liti zan zo muku da biro yau daga makaranta da littattafai, ya ɗan musu ba shi ma sai ka ba su su tafi, ka yi da'a ga baba. Amma yana cewa ai kaza ka ce ko kuma ka tafi in iska wannan zara ido ba za a ba ku kuɗin ba, ku tafi. Ba dai su ka saba ba, babanka ka saba ba. Ka gani ko? To wannan alal aƙalla kenan, na mana misali ne da iya wannan balanta ne kuma manyan abubuwa ko wannan kaga sabo ne aka ce in sun ce ayi ka ayi, sai aka ce kada abin ya zamanta na cewa an ɗauke shi a matsayin gaba. Za a ɗauki hanya ne mafi sauƙi da za a tattauna da su cewa wannan abin bai dace ba, Allah bai ce a yi shi ba ko da sauransu. Amma ya ce addini na koya mu, ce a'a ni ma annabi ne na ji ya faɗa. Ka fi ni karatu ne? A'a ba malami na da kai ni wajen sa ya koya mun, shi ne ya koya mun. Ya ce to zan haɗu da malamin naka mu je. A ina sai gano wannan kaga ki lafiya baka lafiya ko? To daɗa in aka ce ayi abin da ba haka ba, yanzu aka ce dole sai ka je ka yi zaɓe ranar zaɓe, ba za ka je kasuwa ba yau, ku tafi zaɓe. To baba ka fita a wace mazaɓa kuke kaza, sai ka yi tafiyar ka ko da ka je ko sahun layin zaɓe ka je ka hau, ka je gaban akwatu, dole ne ka zaɓa. Ba akwai inda ake alalata ƙuri'a ba? Eh, ka narka mata kawai ka wuce. Amma shi yanzu zai fushi da kai baka je ka yi zaɓe ba, kaga ba zai fito. Duk wani hanyoyin da zaka bi, hanyar da zaka yi solving din tsakanin kai da mahaifinka ko mahaifiyarka, duk mutum yana iya bin wannan. Ko da sarahatan wannan abin gashi ya tafi kaman sabo ne. Ba ko ta tatsuniya da ake kawo ba, in ta tabbata cewa Annabi Ibrahim ya yi tallan gumaka saboda me? Saboda babansa ne ya ce ya je ya sayar. Amma in ya fito sai ya rinka cewa wa zai sai abin da bai da amfani. Allah sun ce haka ya rinka cewa waye zai sai abin da bai da amfani. To kaga alal akalla to amma ai wannan zai fi sauƙi akan an ce ka je ka yi zaɓe ka tafi. Wani ɗan yatsa ake yi aka gwada ma saboda ka ɓata fai ba ka je to ko yawwa kana zuwa ka damɓara hannunka kawai sai ka kashe shegiya, ba shi kenan ba. Ai da ka yi kuma za ka nuna baba na yi. Ka gani? To alal akalla kenan su iyaye haɗari ne zaman tana mutum ya sami saɓani da su a nan duniya, kuma in ma sun tafi lahira akwai tsami, akwai yadda ake a gyara daga nan. In dai kana raye a duniya to za ka iya gyarawa da mahaifanka da suka yi gaba ko ma ko waye, da addu'o'i da saƙonnin abubuwa manya-manya kana kai musu, kuma za su gani kuma shi kenan. Yawwa. Gani?
Allah ala Muhammad wa alim. To lalle ana iya gyara tsakani in ko da iyaye suna lahira, to ana iya sauke haƙƙinsu yanzu. Kuma har wala ko suna nan duniya kuna tare kana musu da'a dubu bisa dubu, har wala kana iya zuwa mai saba iyaye har wala in sun bar duniya. An lura gara ma da tuno da wannan ɓangaren. Dan kirki kake wajen baba da baba, kana musu duk abin da suke so. Yanzu kuma sun je wani waje da suka fi komai buƙata, kuma ka san me suka fi buƙata, sai baka kulawa da su. To kai daidai da a nan ba kai musu ba. Saboda aikin nan mai ɗorewa ne tun duniya da lahira ne ake bin iyaye. Saboda haka ko ba sa duniya, to kuma yanzu ne ma suka je inda suka fi gane kai ɗan kirki ne. Manala ya ce wadata a duniya uku ce. Allah ya baka ɗa na ƙwarai wanda in baka duniya zai rinka tuna da kai yana ma addu'a. Ya baka sana'a a inda kake zaune da iyalinka, ya baka mata ta ƙwarai. An gwada mana kamar guda uku nan haka aka faɗa. To kaga ashe mutum ya rinka tuna da iyayensa, ka gwada kai ɗan kirki ne. Wanda bai tuna da iyayensa ɗan ƙwarai ne? Wanda ba ɗan ƙwarai ba ya sunansa? To kaga ashe akwai matsala. Suna raye kana ɗan ƙwarai, in sun bar duniya kuma kana iya komawa ɗan banza, saboda mai kamanta da su da addu'o'i. Kaga ashe akwai aiki gaba gare mu. To wannan abubuwan sai mu lura da shi da kyau. Kuma na san akwai sallah ko ta Sayyida Zahara, ba nan na taɓa faɗa ba, wadda take wa manzon Allah da Sayyida Khadija. Duk inda ka buɗe littafin an kaji an ce salatu Fatima ta Zahra, za ka ganta Fatiha da inna anzalnahu raka'a farko, Fatiha da inna a tsayina raka'a ta biyu. In ta sai ka ce ta ce Allahumma ba'al ajraha ila ruhi ummi Khadija kubra wa ila ruhi abi Muhammad bin Abdullahi. Sai ta ce wa ila arwahi abaihima wa ummahatihima innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga ta gama kakkab. To yanzu kai fa in ka ɗauki babanka kai wannan raka'a biyun ta Sayyida Zahra, kaga ita Sayyida Zahra ce ko ita take yawa. To mai ƙaunar Sayyida Zahra zai koyi da ita? Sai ya koyi da ita. Kai wai mahaifiyarka kai ma da baba, in kai ka ce Allahumma ba za ajra hadhihi raka'a ila ruhi ummi, kamar ni in ce sahura Abubakar, wa ila ruhi abi Muhammad Badamasi Adam, wa ila arwahi abaihima wa ummahatihima innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan su suka baɗa na ƙwarai, ka yi masa kuma ka jona tun da kansu har ka jona zuwa ga Annabi Adam ka haɗa wa ila arwahi abaihima wa ummahatihima. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To balantana kuma ta hanyar wa muka samu wannan? Ba sai da Zahra ba. Ba wace da ya ce yaba kyauta me ake yi? To kaga ai ba ka yi kamanta da Sayyida Khadija ba. In ma kana so sai ka fara yin tata, amma yanzu a madadin Sayyida Zahra ka yi raka'a biyu, ka ce Allahumma ba ajraha ila ruhi sayyidati ummati Khadijatul Kubra wa ila ruhi sayyidi wa maulaya Muhammad bin Abdullahi wa ila arwahi abaihima wa ummahatihima innaka ala kulli shay'in qadir. Kai wa Sayyida Zahra aikin ta bayan ba ta duniya, sai ka zo ka yi na baba da baba kai ma sai ka tura. Ya ka gani wannan saƙon? Ga can su gani su ce Allah ya muku albarka, wannan saƙon daga ɗanku yake, kuma ga naku na yato. Su ma sai su je alat su sa ma albarka. Sai da gari da manzon Allah ya sa ma albarka. Sai da Zahra ta ce na bar magaji, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. To kun ga akwai alheri a cikin wannan abun ko? Duk wannan dalilin iyaye ne ya sa muka zo muka samu wannan garaɓasa. To gaskiya wanda ma bai yi kuma ko suna raye a duniya, wannan haƙƙin iyaye ne. Ita tun suna duniyan ma a take musu. Haƙƙin iyaye ne raka'an nan biyu kuma da rana ake musu. In kana neman ƴaƴanka sai alheri, su kuma da daddare ake su ma wannan ɗin ce ta Sayyida Zahra ɗin ce. Idan kai ita kuma sai ka ɗora addu'ar Malam Turi, Allahumma tawalli anta bi nafsika tarbiyatana wa tarbiyata auladina wa azwajina innaka ala kulli shay'in qadir. Ka kai wa ƴaƴanka da matanka shi ma haka. Da daddare ƴaƴa aikewa, da rana baba da baba. To sai mutum ya riƙe a ci gaba. Fatiha raka'a farko da inna anzalnahu, Fatiha raka'a ta biyu da inna a'tayna. Haka Sayyida Zahra take haƙƙin iyayenta a kanta har ta bar doron duniyan nan. Wanda ya tsaya a muƙaminta a yanzu, to ba sai an gaya ma matsayinta a wajen matsayinka a wajenta. A ce ka ɗauki wannan sallar kana wa manzon Allah da Sayyida Khadija a madadinta, kuma kai wa babanka da babanka, kai ɗan albarka. Ai ka riƙa a albarkar ma, kaga kuma dole maƙiyanka su barka. Muhammadin wa ali Muhammad. To shikenan, bari mu wuce haka ko. To shine yake cewa ai in suka nace akan kai litushrika bi ma laysa laka bihi ilm, Ai litaj'ala shariki sanama, ka sanya abokin tarayya a gare ni sanaman gunki. Yace laisa laka bihi ai bidhalika sanam ilmu haisu ta'lamu annahu laysa sharikan lillah. Baka da wata masaniya inda Allah ya ce a sa shi ya zama abun koyi, sharikin Allah ne. To saboda haka kar ka yadda. Yanzu la ilaha illallah muhammadur rasulullah, a cikin wannan kalma ta tauhidi waye sharikin Allah? Na'am, waye sharikin Allah? La ilaha illallah ta wadatar? Sai aka ce sai me? Waye hada? To wannan shirka ita ce kawai Allah ya san da ita. Ita ce shirkar da muke da ilimi a kai. Kuma ka ce mun mushriki a wajen Allah da Annabi a nan duk ɗaya ne. An lura? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko a shiga shigan musulunci har su kansu masu shirka, masu cewa ana shirka ana gwama annabi da Allah, su ma sun ce shiga shigan musulunci biyar ne. Sai ka ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, ka ce ɗaya. Sai ka ce a tsaye da sallah, zakka, azumi, hajji. Kaga akwai 2 in 1. To wannan shirka ita kaɗai Allah ya sani. Saboda haka mu wannan a nan mu mushrikai ne. An lura ba wanda ya sai ya za mu raba Allah da annabi, bai isa ba. Yau haka nan Allah ya gwada mana ake. To saboda haka shi ma nan sai ya ce mana ai ka sa mun shariki wanda haisu ta'lamu annahu laysa sharikan lillah, ba a gwama shi da Allah ga komai. To daɗa wannan shine fa huwa min babi saliba. Wannan yana daga babi ne na abin da ya shafi salbiya, ma'ana Allah ya kori daga wannan sifa. Fala tuti'huma, sai aka ce to a nan kakkai musu biyayya, kakka yarda da cewa wannan abokin gwamin Allah ta'ala ne. Ko ba an ce akwai wata kaka ce a Sokoto lokacin ana rugun tsuma waƙi a Sokoto, ta samu jikan da take ce masa walla ka kiyaye kanka da wanga addinai na zamani. Ya ce kai ni inna walla ko sallah ban yi. Ta ce ka huta a kanka. Kai ya yarda ya addinan zamani, ya ce ni wallahi inna ko sallah ban yi. Ta ce ka huta a kanka. Kaga shi kenan matan da ma baya sallah ma balle ma je ya jaji wani. Kaga da ya sallah ya je ya zama addini, gara ma ce da ba ya sallah ma ita tsaf lafiya lau ma. Yawwa, daman kana musulunci ne ma ka je ka jaji wani abin da za a zo ana maka kowa a bakin garka. To tunda baka sallah ma kaga lafiya lau ka huta kanka ko. To wannan ragon azanci ne ko. To shine zai ke cewa abin nan ka a bi su a nan. Ka gani ko? To shi kaga ya ba ya ce ya ma daina sallah, kuma ta ce ya ma huta kansa. To ashe kaga akwai kuskure wajen in ka bi din abin da ake so din dubu bisa dubu ko. Da yake cewa aini taj'alani a abin kenan min babi asar falatu dihuma yawa fi dhalika shirki ilayya, ai ila jazai, domin inda matsala take duk da ku da su ilayya marji'ukum, za ku dawo wajena ne. Ka gani ko? Ruju'ikum jami'an, gaba ɗaya za ku zo. Fa unabbi'ukum ay ukhbirukum li ajalil jazai, kuma kowa zan gaya masa abin da ya bi ma kuntum ta abin da kuka zan bai kowa labarin abin da ya aikata, saboda ina so yanzu zan saka masa. Kowa zan ce kai ne kai kaza kai kaza kai kaza, ba kawai ne hisabun yasira ake cewa. To kowane mutum fa shi kadai fa Allah ta'ala sai ya yi sanar da shi abin da ya yi, saboda yana tsaye masa sakamako. Tun kan ma ya gama shi kansa mutum zai yi kansa hukunci, ya ce to shi ya san kaza, Allah bai zalunce shi ba. Walladina amanu wa amilus salihati, duk wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, ya ce lanudkhilannahum fis salihin, za mu shigar da su cikin salihai. Ulaika alladhi an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Ka gani ko? To Allah ta'ala ce duk wanda ya imani aikin ƙwarai daga ciki har da irin wannan abubuwan da ya shafi ɓangaren iyaye. Akwai Ayatullahi Bahajati bawan Allah, akwai Salatul Wahasha, akwai wani littafin menene ma madarisul, na manta sunan littafin, na ga wani kadiya da ya kawo cewa ba wanda zai hana ka, ba wani dalili da zai sa a hana ka, kullum zaka iya wa mamata salatul wahasha. Kaga can ai mun yi batun su iyaye ne ko? To ai ka san falala na salatul wahasha. To ya ce zaka iya yi kullum dare in ka ga dama, kuma wannan ladan da aka faɗa kullum kana da shi. Kuma duk wani mamata da ka sani har aka kawo siga in ka gama ka ce Allahumma rfa ajraha ila arwahin nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Duk wa'annan fa kowanne duk dare in kai sai an kai masa an ce wane dan gidan wane ne ya turo muku da sako. Ya ka gani in suka ce Allah ya ba buƙata?
Ya ka gani in suka ce Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka daga abin ki, Allah ya biya ma bukatunka duniya da lahira, ya ka gani? To jama'a, mu rinka wannan hada alaƙar mana da wa'ancan da lahira kullum, sai ka ga lamuran mu yana yin kyau. An lura? To shine insha Allah. To wannan ma kaga wata kwana ce ta daban da za a
Wannan shi za a yi kamar sallar iyaye.
Ya ita ba irin ta bace. Ita yadda ya kawo sigar, ya kawo ne cewa ana karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu zuwa hum fiha khaliduna. Duk wanda ya san Ayatul Kursi ya san in nace hum fiha khaliduna ba ina karanto kada lokacin ya ƙara ci mana da yawa ko zuwa hum fiha khaliduna. Raka'a ta farko kenan, Fatiha da Ayatul Kursi zuwa hum fiha khaliduna. Daga nan ta biyu, Fatiha da inna anzalna 11. Shi haka ya kawo Fatiha da inna anzalna 11. In kai sallama sai ka ce Allah ka kai ladanta tun daga annabawa da mursalai da shahidai da ibadallahi salihina. Tsilim alam ya shiga. To jama'a, wannan in mutum ya haɗa wannan alaƙa, ai za ka yi kyau.
To malam, kamar in an yi sallar ta iyaye, za ka iya sa su ma misali ka ce wa
Ba suna cikin salihina ba? Ai kaga raba a ce a'a, ta nan kuma ya zagayo wannan yaro, Allah ka ƙara masa albarkata ku. An lura? Ai suna cikin salihina. In an zo rabo nan ma yanzu ga an haɗa da su, a ce wannan fa, a ce wane ne ɗan gidan wane, ai kun gama babansa gashi nan. Sai su ce a'a, wannan yaro tana ya bullo, Allahu akbar, Allah mun gode maka da ka ba mu wannan yaro, ka ƙara masa albarka, ka bashi wanda za su gaje shi su rinƙa masa haka. Ko ba na ba mu labarin wanda ya tsaya a makabarta ya karanta qul huwallahu kafa uku ba, zai wuce? To sai ya kama ya karanta qul huwallahu kafa uku, sai ya dan jingina da wata bishiya a wajen yake shan inuwa. Saboda shi mai irin wannan ɗabi'a ma zai zamo marmarin kabari ma yake. Duk mutumin da yake da irin wannan ɗabi'ar zai zama marmarin kabari yake, kabari sha'awa yake bashi. In ya je makabarta sha'awa take bashi kawai, ya ma fi jin nutsuwar rai in ya je wajen makabarta, saboda ya zo wani waje da za a yi wata alaƙa ta ruhi da ruhi, shi da su su gaisa. A tau ya tsaya ya karanta musu, sai ya jingina da yan bishiya, sai ya gyangyaɗi, sai ya ga arwahu suna ta wawa, oh ana wawa. Sai ya sa a yi magana da wani, ya ce wannan me kuke wawa? Sai ya ce ba kai ne ka karanta ƙul huwallahu kafa uku ba yanzu? Ce a ita ce aka raba mana muke wawa. Kullun na ɗauko na farko kul kafin da lamun ne, ce ni yanzu shi na wawa so kuma ya ishe, zan je na zauna har Allah ya kawo wani irin ka wanda zai zo ya mana. Sai ya ce to ai ga wasu can kuma su ya na ga ba sa wawa. Sai ya ce suna da 'ya'ya, kullum suna aiko musu, su ba sa buƙatar irin wannan nawa. Kun ƙara gane wannan hanya ko? Ya ce su suna da ƴan uwa suna tunawa da su, haka ya ce musu. To da Allah in mutum ya zo yana maka da awo ba a wa mamaci addu'a, sai ya jira shi in ya mutu ko? In aka ji aka garna kashi ƙarƙashin tukunyan nan, sai ya tabbatar akwai buƙata ko babu, akwai buƙata ko babu. To duk mai hanawa a yi wa iyayensa addu'a, kaga jama'a zai samu mai masa addu'a a baya? Kaga ya kaɗe, ya lalace, ya shiga uku, ya lalace. Ranar take amsa sunan shiga uku an lalace. To shine fa unabiyukum ay ukbirukum li ajalil jazai bima kuntum ta'malu walladhina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum yawwa fi salihin. Za mu sa su cikin salihan bayi. Allah ka samu, ba dan mun cancanta ba, dan daraja annabi da iyalansa. Alladhina lahumul janna, wanda su kuma dan su aka yi aljanna. Kaga to mutum me ya rasa? Wa minan nasi, Allah ya kuma ce, me yasa nake kawo wannan maganan ne? Yace saboda akwai daga cikin mutane, wa humul munafiquna, munafiqai. Daga mutane akwai munafiqai. Waye daga cikin mutane? Ce man yaqulu amanna, akwai wanda yake cewa yayi imani da Allah, amanna billahi, suna cewa sun yi imani da Allah. Fa idza uziya fillahi, amma idan jarabawa ta zo akan Allah din, saboda suna bin Allah din ne jarabawa ta zo musu, ja'ala fitnatin lahi ka azabillah, fitnatin nasi ka azabillah, sai su mai da fitinan mutane daidai da azabar Allah. Yanzu me yasa mumini suke daure azabar? Yanzu misali Falastinawa, me yasa suka dake abubuwan da Yahudawa suke musu na azaba ba su bi su ba? Ba dan suna tsoron wata azaba wadda ta fita ta Yahudawan ba. Me yasa a gyalle su ƴan uwa aka tsayu, da wanda aka kona, da wanda aka sassara, da wanda aka yankan rago, da ƴan ƙananan yara da sauransu? Me yasa aka yi wannan tsayuwar? Masu kisan ai suna da wani abu da suke so a yi ba a yi musu ba. Me yasa ba a yi musu wannan abun ba dan a tsira da ya kisan su? Saboda wannan abun zai jaza maka wata babbar bala'i wadda ta fi wannan tasin. Tasin mai yanzu ma tana ina? Yanzu wasu da suka sha nan da yan uwa daga cikin sojojin Najeriya, mafi yawan suna can tare da yan uwan a lahira. To inda sun bi su ba, da a gen hayar yanzu kila ta iya suna tare da a lahira.
Ya firgita ka ƙi gaba Allah saboda kana tsoron azabarsa, alhalin ga azabar da ya kamata. To munafikai wannan al'adar su ce, idan ana cikin addini in waƙi a ta zo sai su ce sun daina. Ciao, ina dalili wannan mazibi da matai kama duk inda ka zaga ana zaulaye ka, kai in ta'alim din zaka ai ni wallahi ba ba ruwansa. In kai wasa kai ma sai ya bige maka gwiwa. Ka gani ko? Da janaba ta zo sai su ɗauki gwargwadonta cewa bayan da za a yi ya fuskanci wannan azabar, ina ai gara ma a lahirar Allah ya masa. Wani haka yake gani, ai gara ma a lahira, lahirar ma da ba zuwa aka gani ba, duk haka zai ne ka kasan uzuri sai ya daina. To kuma su azalimai da yake in mutum ya ce ya bi su, Allah ya kiyaye, ba ƙyale shi za a yi ba, shi ma sai a bashi bindiga. Dawa dawa ka sani fitattu a cikin ku, ina ma a lissafa a ce to da wani da wani muke so, ko ma su ce je ka cikin su ka zauna, mun san ai ba ruwan ko wani muka zo ba ruwan mu da kai, amma kai ƙoƙari da wani da wani za mu rinka baka kaza da kaza da kaza, ka dage ka zama na kusa da su, muna so ga abin da muke buƙata, ko ka zama mai ba su ruwan sha ko abinci, ka zama amintacce yanda duk abin da ka ba su za su ci, to akwai aikin da za ka yi mana ko baka lura ba. To su azalimai ya gaske, ko mutum ya fitunu to suna iya bashi aiki kuma su ce to ka koma, da abin ma da za a yi gashi gashi, in za a yi wani abin za su kawo hadisi ce ka sa kaya kala kaza, ya ko masa aiko masa da kayan da zai sa. An yi wannan a wata mazahara wata nan da aka yi Abuja, aka aikowa da wasu mutane wasu kaya suka sa, ba faɗa muku fa zan su ba. An lura? To irin wannan lokacin da ana abin nan struggle na gani ko yanzu na ɗau hotunan ma zan ga ko su waye, saboda na san kayan da suka zaɗi. Na gani ko? To shine. To saboda haka irin wa'annan ya zamo sun mai da azabar mutane irin ta Allah. Abin da yasa aka jure ake shan wahala saboda a kauce azabar Allah, wannan wahalar tasu ita ce mafita. To amma sai mutum munafiki shi sai ya ce a walladina amanu wa amilus salati, yawa to wa minan nasi ko yawa ita ce man yaqulu amanna billahi ay fa idza uziya fillahi, in aka cutar da shi akan tafarkin Allah kuma biyan asabahu adha, in masifa ta same shi cutarwa fi sabilillah akan tafarkin Allah, ja'ala fitnatun nasi, sai ya ɗauki wannan mai mai da azaban nan fitina ta mutane ka azabillah, a gani ko ai ka azahum ka azabillah. A fakama inna kawfal azabi sarrafahu ila al-imani, kamar yadda tsoron azaba ya juyar da shi ga barin imani da Allah, zai haƙura da imani da Allah saboda ina dalili ai akwai wahala. Fa inna adhan nasi yasrifuhu ila al-kufri, cutarwar mutane, tsoron azaba Allah ta sa ya zo yin imani, to yanzu kuma tsoron kan mutane su cutar da shi sai mai da shi cikin kafirci daɗa, ya je zundum zundum ana bashi a haɗa a lahira. To kaga wannan masifa ce, alamomi ne na munafikai. To Allah ka rama mana ciwon da take mai da mutum munafiki. Hatta yastariha min azahum, zai koma kafirci wayyan a tunaninsa zai huta daga cutar wasu. Fa yara annahu la da'iya li istijal al adha, wai yanzu shi yanzu ba wani abu kuma da zai ja masa a kawo mara hari. Yanzu kamar yan Najeriya duba haka ne, lokacin da aka yi mana abin da aka yi mana a Zaria, ko ina dalili za ku dole ne sai an rayu ƙarƙashin shari'ar musulunci, wai su dole sai an kafa daular musulunci. Wannan fa masu adalci ne suke faɗa mana haka. Yawwa, masu dama wanda daman su ayyuhan nasu ne sai ai ga shi alakin zagin sahabbai ne yasa kun je kun tara sojoji, oh to ai ga shi yanzu duk an bindige ku. To yanzu daga lokacin da aka bindige mu a Zaria, mutum nawa aka bindige a Najeriya? Sun lullunka wa'anda aka yi, kuma dalilin na Zariyan ne. To yadda aka rinka biyo mu da abubuwa da jirage ana kawo abubuwa, yanzu gashi nan ana zagawa ana jefa mutane bama bamai. To duk da wannan Allah ta'ala ya sa hankalin mutane sun dan ankara, ka gani ko? Duk da akwai wawayen ba sa daina, amma dai wasu wawayen da dama sun warke, sun ankara, sun ce kai to tunda wannan abun kuma haka ne fa akwai matsala. Kuma daman lokacin kamar jiya nake cewa shi Dahiru Bauchi radiyallahu anhu da yake batu, ai ya ce sun gano wani liket, mutanen nan sun ce za su gama da yan Shi'a ne, daga su sai yan Tijjanawa. An lura? Daga Tijjanawa kuma sai Kiristoci. Aka yi gawa guda uku. Wai daga Shi'a sai Tijjanawa, daga Tijjanawa sai Kiristoci, sannan kuma sai a ƙarasa da maguzawa marasa komai. A ku duba ku gani ba, wai daga yan Shi'a sai Tijjanawa. To yau gashi Tijjanawa ana maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an je an shahadantar da su, an ce wai ko tudun birri ko Tudun Biri. Ya ce yanzu ai ya kamata a riƙa cewa kuma Tudun Birri ko Tudun Birri, tudun alheri maimakon Tudun Biri. A sai mu riƙa cewa Tudun Birri, tudun shahidai. Yanzu ya zama tudun shahidai daɗa. Ka gani ko? To kaga wannan aya ce. Inda an ɗauka iya mu ne, a mu ɗin dai mu ne aka fi ganin mun fi zama barazana. Ko jagoran mu ana ganin shine ya fi zama barazana, amma kowane malami hukuncinsa a kashe shi ne, tunda yana sallah, yana buɗe Qur'ani ya yi tafsiri, duk da tafsirin yana yin daidai wanda suke so ne, amma dai su gaba ɗaya sautin annabin ne ba sa so su ji. To kuma gashi the time is okay, sun bayyana kansu, amma wannan tonon asirin da Allah ya musu sai ya zama faɗuwa ta zo daidai da zama. Uwar gijin tasa da take sa su aiki, Isra'ila, yanzu ku duba wani halin da take ciki ko? Ku duba wani halin da Allah ta'ala ya ga dama ya kawo lokaci, yanzu duba halin da take ciki. Ba su da wani kataɓus yanzu a duniya. Komai nasa an dirkake su. Ka ji ɗaruruwan tankoki dubannai sun to, ba ƙasa ba sama. Ko ɗaya ba sojan ba tankokin, jiragen ruwa da na tudu da na ƙasa da na gangare. Yanzu Allah ne ya san iya abin da aka ɓaran musu da shi. Garuruwa ba kowa, duk sun gudu sun ruɗe. To kaga wannan al'amari ne na Allah. To kaga su sojojin Najeriya an banda abin su, ko da yake suna son kila Isra'ila ta dawo nan ne, kila ma yanzu suna da yawa a ƙasar nan ba a sani ba, tunda dajijjikan da ake yin kidnappers ɗin nan inda sojojin suke gade musu, ai daman duk suna nan wajen Sokoto nan akwai gurin ma da jirage suna, akwai dajijjika manya a ƙasar nan. Yanzu aka ce so Isra'ilawa suna Najeriya mafi yawa, kuma daman sun faɗa Sokoto da Zamfara da yankin Katsina wai ta yi daidai da ta Isra'ila, shi yasa suka zaɓe ta a share musu, aka fara shara. To yanzu ba abun mamaki ba ne a ce sun taru a Najeriya. Kila shi yasa masojojin suka fara musu operation su ƙara sai share wajajen. Ka gani ko? To in al'umma mu za ta miƙe ta miƙe, duk da nan ma dai kabarin suka zo, ai an gaya mana dama ko? Yawwa, to shine. To saboda haka a bari mu maza mu ƙarasa. Tsoron azaba sai ya sa ya bar imani da Allah. Ka gani ko? Hatta ya stariha min azahum, dan ya huta da cutar wasu. To kaga al'ummar Najeriya ma tsoro ne yasa suka ƙi bin sai ka ai musu abin da ake mana. To yanzu gashi an gudu ba a tsira ba. Fi sabili dafa'il azabi, ta hanyar ture azaba a fil mustaqbal, nan gaba. Yanzu dai ta ritsa da shi an yi, to ya escape kuma ya ce ya tuba. Nan gaba tunda ya daina wai ba za a haɗa da shi ba. Wala in ja a nasarin, kuma Allah ta'ala ya ce kuma wallahi kuna nan, daga nasara ta zo kuma sai ga ya fito. A ai wannan harka dama ita ce mun daɗe, oyo wane shekara kaza ka tuna lokacin da aka ya zo kuma labari zai baku dan gwana. To haka Allah ya faɗa. Ya riga ba ya ji tsoro, ya fita ya alkawari da azzaliman mahukunta. Akwai wani da aka kwaci wani zon, aka ce wai aka yi je ya samu jahiliya a yankin, zai ce shi fa ba almajirin malam Zakzaky ba ne. An lura kwanaki na ji an ƙwace zon daga hannun wani bawan Allah, aka ce wai shi ne shugaba. Ya rura gudu fa ya je ya ce kaga to me yasa yanzu ya dawo? Aka ba shi wakilin zone. Ba ganin tubus tubus ba. To tambaya, inda daular islamiyya ce ta kafu ba, kuma in daular ta kafu, inda a ce a hannun munafukai irin waɗanda suka ƙwace zone ɗin suka bashi ne za ta tabbata, ya kake gani? Ya kake ga abubuwan da za a yi? Eh, to irin wannan abubuwan kaga shine. To nan Allah ya ce wala in ja'a nasarun, kuma billahi lazi daga nasara ta zo, addini ya tabbata, la yaqulun ya ce inna kunna ma'akum, muna tare, a mun san da ku ne da nasara, ai ya za a iya da ku, ai kaza kaza, ya dawo kuma a ta in baki biddini, a addini. Fa ashrikuna, ku taimaka ku dan gwama mu, ku dan tsoma mu fil ganima, a raba da mu, ai duk da mu akai mun yi mazaharar kaza, da mu aka je tattaki kaza, mun yi kaza, mun ya dinga nuna muku hotuna ga su guri kaza a wajen mazahara kaza kai kaza. Ya din yanzu da duk akwai documentation a sama da daula ta gaba, sai mutum ya tuno tsohon hoto na da ana mazahara, mun daɗe mu ne yana da duk da ka irin wannan, bari ka daular ta kafu, wasu za su bayyana sarahatan a fili a gani ko. To shine la yaqulna inna kunna ma'akum a fid dini fa ashrikuna fil ganima, ko ma da mu a ganima. Awalaysa Allahu bi alama bima fi suduril alamin. Da Allah ya faɗi wannan a cikin su, annabi aka saukawa, amma Allah yake tambaya su sun san wannan abin da aka faɗa, masu irin wannan rashin lafiya sun san haka suke, wasu ma sun ce jaraba. To ma sai Allah ya gama ya ce awalaysa Allahu bi a'lamu bima fi suduril alamin, shin Allah bai zama mafi sanin abin da yake kira zan mutane ba? Suka ce ya haka ne. Saboda duk abin da yake zuciyarsa an faɗa, gaskiya ne, Allah ya san abin da yake zukata. To saboda haka Wannan bayani da ya kawo sai ya ce mana min al-ikhlasi, na daga ikhlasi. Allah ya san mai ikhlasi, wanne faƙi da ya san munafiki. Fa yajazi kullan, dan haka zai saka wa kowa hasabu ma fi sadrihi, gwargwadon abin da zuciyarsa ta kunsa, abin da yake kirjinsa. An lura? To ina jin nan ne ayan ƙarshe da muka yada zango a yau, kuma sai sati na sama. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga irin rashin lafiya da muke ji da aka samu a baya a cikin muminai, ya azurta mu da nagarta da ake ba mu labari, domin da alfarmar Allah mu sami shiga cikin gidan masu nagarta, alfarmar annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To wannan ina ga shine ƙarshe, za mu yi da zango a nan. Ma salata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akwai wani ɗan uwa, ina ga yakan yawan siyo tabarmi a kana da su ƙur'anai a kanan makaranta. Ina ga yau ana ɗaura masa aure, ina jin mata ko ta uku ce ma yau za a ƙara. To kaga wannan ya zabura zai taimaki Annabi Muhammadu. Yawwa, mutum ya aure da zumman ya taimaka wa al'ummar annabi a rage yawon mata a titi. Yanzu matan da ake da su a titi suna ta yawo raba raba raba, ba sa iya ci da kansu, sai wani ma sai an yi ɓannace ɓannace. To in aka samu hali aka yi aure, kamar kwanaki da Malam Yakubu yake cewa mai ɗaya ya ƙara ta zama biyu, mai biyu ya ƙara ta zama uku, yan uwa ake cewa, amma yan uwa mata sun ce su yi haƙuri ba, dole ne sai an yi. Ake cewa yanzu ga ƴaƴan ku nan jikin ku rigidi rigidi, ya za ku yi da su? Waje za ku fitar da su? Ga matasa rigidi rigidi kuma ana son auren. Yanayin saba ƙa'ida da jagora ya ɗora harka a kai ita ce ta jawo muka zama haka ba. Da a ce ana ɗore kwabo kwabo da kwabo kan yadda su sai suka asasa harkar nan, yanzu wani group ɗin matasa ma da ake da su ba sai an sa musu hannu ba, za su rinka aurar da kansu. Wannan taimakekeniya juna da aka ɗauko. Haka kuma da'ira tana iya lissafa 'yan mata nawa ne muke da su a garin nan Kano wanda suka isa aure, 'ya'yan 'yan uwa, a kawo list. Samari nawa ne waɗanda suka isa aure, a kawo list. 'Yan uwa nawa muke da su wanda suke da mata ɗai ɗai ɗai, in abin ya yawa a kawo list ɗinsu. Dai a ce to duk mu haɗu rana kaza, lokaci kaza, ko ranar gadir ko wani abu, a ce duk za mu ɗaɗɗaura musu aure, kuma duk an yi komai ba tare da mutum da ya yi komai ba. Da an kawo wannan dandamalin a yanzu. Amma da jahiliya ta shiga cikin al'amarin lamura, ya ka gani? Yanzu ake ma a ce ka fara nema ka kasa, sai ka ji ana ai ba zai iya ba dama. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka tsarin makaranta da yadda sai da ya tsara tun farkon jawabin da ya a Fodiya ta buɗe Fodiya Funtuwa, da yake cewa to an buɗe makaranta kuma ba gini ne makaranta ba, malamai ne su, ko malamai dole sai an kula da su. Su sai suke cewa to kada mutum ya ɗauka sai yana da ɗa a makaranta zai rinka kawo school fees. Ka kaddara ko baka da 'ya'ya a makaranta, ka kaddara alal aƙalla duk wata zaka ba da kuɗin, ko duk tam zaka ba da kuɗin makarantan, ka ware a arzikin da Allah ya ma zaka rinka biya. Tun kan kai aure kana biyan school fees. Ga malamai a makaranta masu amana suna riƙewa. Da yanzu ba a kora 'ya'yan uwa a Fodiya, amma an ɗora kai to kuma ba ta zauna ba sai an da haka. Wannan taimakeke ne, dole ne sai an yi ta. Bodiya ba ta dawo normally ba, wala sai an dawo wannan abin. Yannan tsarin da ya yi shine hanyar saukar da aka kuma to shikenan, shi dai yana jiran mu, shi dai ya faɗa abubuwa duk gasu nan daban-daban, sai dai ce kaza da kaza za a yi kaza da kaza ya zama kaza. In kun yi ku ga alheri, in ba a yi ba a yi ta ganin matsaloli. To yanzu gashi nan ma yan uwa ya'ya rututu cikin yan uwa, ga zawarawoyi ma da ake ƙara samu, ga matan shahidai da aka samu, kuma ga yanayi ya hana mutane a rinka aure, ko ga yanayi ya sa abin ban mamaki. Yanzu wani lokacin sai ga mace da hijabi full irin na yan uwa ka ganta a layin masu neman abinci gidan Mariya, ko ba a samu? Saboda menene? Ba ta da miji, ba zawara ce. Ina harkar take? To mu dawo hankalin mu, dawo abin da sai ya tsara mana. Ka gani ko? Kuma su mata lallai su yi haƙuri. A yawan matan nan da ake da shi, a yawan matan nan da ake da shi fa, sistoci ga su nan fullu, to dole ne kowace a kai ta makaranta.
Mai labule ai akwai su da yawa suna buƙata. Akwai masu karatu yanzu ko kuma ko da mace ai ko da ta yi auren ai ba zai hana ta zuwa makaranta ci gaba da kila ma ta fi samun nutsuwa wajen abin da ya shafi shi kansa karatun. To gurguncewar al'amarin nizami da abin da ya shafi renatayya da jahiliya ta jefa cikin al'amura shine ya jawo duk abubuwa suka tukun zama abubuwa suke ta gagara. Alhalin ga da hanyar da aka ce in mun bi komai za mu zai zama da sauƙi, kuma sai zai mana ƙarya ne. To wannan hanyar ita ce kamata kawai a dawo. A gani a ranar tattaki da aka yi mun haɗu da wasu 'yan uwa a wani gari, wani zango na zangon 'yan kura ne muke tattaunawa. Sai wani ya ce mini zai gayyace ni garin su. Na ce o za ka yi ƙari kenan. Sai ce ina ƴaƴa biyu garin 'yan mata, sai na aurar da su zan yi. Sai ya ce ka kuma da zan gaya ma wata hanya ƙwaya ɗaya da za ka yi ta da ka yi sa'a. Ya ce kamar ya nemi wani ɗan uwa rarrauna wanda yake da 'ya'yan mata, taimake shi auri ɗaya a tasa, kai ma Allah zai kama wanda zai auri taka. Ya ce kai haka ne fa wallahi. Na ce ka kalli wani ɗan uwa ka aure shi a matsayin taimako, ka raba masa asiri, kuma ka zo ka haƙura da ita duk halin da za ku shiga, Allah zai kama wanda zai auri taka. Ya ce eh wannan fa dubara ce. Na ce to nan taimake ke ne ai aka rasa yanzu. Ko ga mutum yana da ɗansa ya isa aure, maimakon ga ƴan uwa kuma a garin ƙila, maimakon ya aura ƙila sai ya ji shi yanzu tunda mai kuɗi ne ya kamata ya ɗan haɗa alaƙa da masu kuɗi ko da amana ne, sai je ya mamaye musu ƴaƴa amma a zuwa kan katsa biki. Na gani na faɗa ga ƴaƴan uwa kuma an ba su a ƙasa. Ko ba ku lura ba? To ka da ire-iren waɗannan abubuwan. Sannan har wala da san kuɗi da ya shiga cikin sassoci yanzu. Da za ka ji baraza da ya fara aka ce me yake, me sana'arsa, eh ɗan gidan waye, shagonsa nawa, ya gina gida? To ka gida dan ya shigo, ya gina gida. To ka sani in bai da rabon ya gidan a duniya fa, eh kowa ya yi zai gida a duniya, ai ba lalle ba ne. In kuma da rabon ayi, ai ajalan lahi la'atin, ajali ne, in ya zo sai kaga an yi. Da mallakar gida a doron duniya bai da bambanci da kabari. Ko idan kana da shi to zai zo, kuma kabarin ka inda yake sai ka je. To alal akalla dai wannan shine Alhaji Dalha ne yau suke ƙara aure. To mu karanta Fatiha da inna anzalnahu. Allah ya sanya albarka, ya saka mu cikin ludumin Sayyida Zahara. Kuma ƴan uwa wanda Allah ta'ala ya jarabe su da rashin auren ana so a yi bayan da za a yi, to Allah ya sa mu cikin ludumin Sayyida Zahara. Da mata da suke da yawa ga sanan rututu, abin tausayi malam, in ka ga ƴan uwa rututu ga sanan ba aure kuma ana buƙata a yi bayan da aka iya. To Allah ya sa mu cikin ludumin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, a rufa mana asiri, a rufa juna asiri da wannan al'amura. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله زامي هذا زنغو أنا سي الله كما ياك.